18 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 20 ga watan, afwan, 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Sahih Bukhari a kitabu tafsir. Yau za mu tashi tafsirin suratu Abasa. Suratu Abasa. Malam ya ce abasa kalaha wa a'rada, kalasa wa a'rada, wa qala ghayruhu mutahharatun mutahharatun la yamassuha illa al-mutahharuna wa hum al-mala'ika. Wa hadha mislu qawlihi فالمدبرات أمرا، جعل الملائكة والصحف مطهرة لأن الصحف يقع عليها التطهير، فجعل التطهير لمن حملها أيضا. وقال مجاهد الغلب الملتفة والأب ما يأكل الأنعام. سفر الملائكة واحدهم سافر، سفرت أصلحت بينهم. وجعلت الملائكة إذا نزلت بوحي الله وتأديبه كالسفير الذي يصلح بين القوم. وقال غيره تصدى تغافل عنه. وقال مجاهد لما يقضي لا يقضي أحد ما أمر به. وقال ابن عباس ترهقها تغشاها شدة مسفرة مشرقة بأيدي سفرة. وقال ابن عباس كتب أسفار كتب تلهى تشاغل. يقال واحد الأسفار صفر. سورة عبسة سورة مكية، tana da ayoyi 41. Abasa wa tawalla tana da aya 41, kuma tana cikin jerin sura ta 80 a cikin surorin Alƙur'ani. Sura ta 80 a cikin surorin Alƙur'ani. In ka gangaro daga Baƙara. An ce akwai abasa, farkonta abasa wata walla, abasa wata walla. Abinda ake nufi da abasa shine ya turbune fuska, shine kalaha. Abasa kalaha daga alkaluhu ne. Yawwa, mutumin da ya obus, in an ce abis wanda ya ɓata rai ya turbune fuskarsa. Akan ce wa qad kalaha ar-rajulu kaluhan, wato abasa kenan. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama ya ɓata rai, wa tawalla wa a'rada, ya kau da kai. Wannan abin da ya faru shine Allah ya ce an ja'ahul a'ma, makaho ya zo masa ya ɓata rai ya juya ya rabu da shi. Abdullahi ibn Ummi Maktum makaho ne cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ya zo gurin manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya tarar da manya-manyan Qurayshawa sun zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam. To lokacin da ya zo ɗin, Annabi yana ta yi musu wa'azi, yana ta musu sharhin musulunci, yana musu bayanin shari'a. Sai kwatsam shi kuma shi ma wannan Abdullahi ibn Umm Maktum makaho sai gashi ya zo. Yana zuwa sai ya ce, ya Rasulallah, allimni mimma allamaka Allah. Ya manzan Allah, ka koya mini abin da Allah ya sanar da kai. Annabi ya yi shiru, sai ya daɗa cewa, ya Rasulallah, allimni mimma allamaka Allah. Ya manzan Allah, ka koya mini abin da Allah ya koya maka, ya sanar da kai.
Sai annabi sai daɗa juya ce, ya Rasulallah, allimni mimma allamaka Allah, ka sanar da ni daga cikin abin da Allah ya sanar da kai. Bai tsaya ya yi masa wani bayani cikakke ba. To wannan abin da ya yi ɗin, shi Abdullahi ibn Ummu Maktum sai ya ɓata wa annabi rai. Ka yi magana ɗaya ban baka amsa ba, ka yi biyu ban baka amsa ba, ka daɗa maimaita na uku. Kurin sai annabi ransa ya ɓaci, shine abasa wata walla, sai ya juya baya ya rabu da shi. Bai kula shi makahon ba, bai kula Abdullahi ibn Ummi Maktum ba. To shine Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Ya ɓata rai, ya juya baya, ya ƙi kula makafo saboda makafo ya zo masa. Allah ya ce, ya kai ka sani ko baka sani ba cewa ya zo ne ya tsarkaka ko ya wa'aztu, wa'azin ya yi masa amfani, aw ya zakkara fatanfa'ahu zikra. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai yau manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan bayani cewa da ya saurari shi wannan makafon Abdullahi ibn Ummi Maktum din. Daga nan idan wannan makafon ya zo gurin manzon Allah, shi Abdullahi ibn Ummi Maktum, sai manzon Allah ya rinka cewa da shi, marhaban biman atabani Allahu fihi, sannu da zuwa wanda Allah ya zarge ni a kansa, sannu da zuwa wanda Allah ya zarge, wai dan ya faranta masa rai. To kaga annabi sallallahu alaihi wasallama ya shagaltu ne da sharhin shari'a da bayanin shari'a da su waɗannan sanadidu Quraysh, manya-manya cikin Qurayshawa. Sai yake ganin tunda shi wannan ana tare da shi kullum yau da gobe, to ya haƙuri mana ya bari in an gama da waɗannan tunda tafiya za su yi, shi sai a dawo kansa. To shine uzurin annabi alaihi salatu wassalam. To kuma ga abin da Allah ya ce, kaga dole abi abin da Allah tabaraka ta'ala ya faɗa. To shine dalilin abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. An gane wannan? Yawwa. To sai kalmar mutahhara da Allah ce fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara, a cikin takaddu waɗanda suke masu tsarki. Abinda ake nufi, ba wanda yake taɓa wannan takaddu sai masu tsarki, su ne mala'ikun Allah, kamar yadda Allah ya ce falmudabbiratu amra, almudabbiratu amra. Allah ya sanya mala'iku da takaddun da suke ɗauke da su duk masu tsarki ne, takaddun masu tsarki, mala'iku ma masu tsarki. Almudabbiratu amra din mala'iku ne. Fi suhufin mutahhara, takaddu masu tsarki. La yamassuhu illa almutahharun, takaddu ne masu tsarki kuma ba mai taɓa sai mai tsarki. Wannan yabo ne ga mala'iku cewa masu tsarki ne, saboda su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba Allah abin da Allah ya umarce su, kuma abin da aka ce su shi suke yi. Sai kalmar safara. Safara ya ce almala'ikatu wahiduhum safir, ana nufin mala'iku ne shine safara. Ɗaya safir, masu yawa safara. A larabci akan ce aslahta bainahum ko aslahtu bainahum, idan ɗan aiken da yake sulhu tsakanin mutane shi ma ana ce da shi safir. Shi yasa ambasada Wanda ake tura shi tsakanin ƙasa da ƙasa ake ce da shi safir, ambassador kenan. Dabar shine mai sulhu tsakanin ƙasa da ƙasa, mai gyara tsakanin ƙasa da ƙasa. Idan an samu wani rashin jituwa ko wata matsala tsakanin ƙasa da ƙasa, sai ga ana maganin ambassador. To shine ake cewa as-safir. To mala'iku su ai suna ɗauko saƙo ne daga Allah zuwa annabawa. Zurftun da suke yi, zirga-zirgar da suke yi, shine ake ce da su safara. Shine yake cewa waju'ilat mala'ika idza nazalat bi wahyillahi wa ta'dibi, in sun saukar da wahayin Allah da ladabtarwar Ubangiji zuwa ga Ubangiji, zuwa ga annabawa, kasafiri alladhi yuslihu bainal qaumi, kamar wato a ɗan tsakiya ko ɗan aike da yake gyara tsakanin mutane. Wani ya ce fa ma ada'u safarata baina qaumi wala amshi bi ghishin in mashaitu. Fa ma ada'u safarata baina qaumi wa ma amshi bi ghishin in mashaitu. Wasu suka ce kalmar safara jam'i ne na safir. Safir katib, safir ana nufin katib, marubuci, kaman katib da kataba. Safir safara, bi aidi safara, katib kataba, duk ana faɗan haka. Kun ga ma'aunin guda ɗaya ne. Wa qala ghayruhu tasadda, fa anta lahu tasadda a cikin abasa da Allah ya faɗa, ana nufin taghafala anhu, ka gafala, wato ka rabu da shi. Tashagala anhu kenan, ka shagaltu, ka rabu da shi. Qala Mujahid lamma yaqdi ma amara falyanzur al-insanu ila ta'ami. Abinda ake nufi, dan adam bai gama aikata abinda aka umarce shi aikata ba. La yaqdi ahadun ma umira bihi kenan. Kenan ana nuna cewa ba wani dan adam face yana da rauni, bai cika buƙatar da Allah yake so yayi ba, to lalle bai cika ba. Ibn Abbas haka ya fassara shi, sai tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara a cikin sura. Tarhaquha ana nufin tagshaha. A ranar kiyama fuskokin mutane wato qatara, tsanani shine shidda, ko kuma baki da ƙura da datti zai lulluɓe fuskan kafirai. Tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Tarhaquha takshaha, shiddatun, qataratun shine shidda, za a shiga tsanani a wannan rana musamman kafirai. Sai musfiratun ya daɗa kawo mushriqatun, musfiratun mushrika, haske shine musfira. Wujuhun yawma idin musfira bi aidi safara. Mun fassara bi aidi safara ana nufin kataba, mala'iku kenan. Asfaran kutuban, asfaran kutuban littattafai kenan. Sai fa anta anhu talaha, anhu talaha tashagala, yuqalu wahidul asfari safar. Mun fassara shi ma wannan talaha din. Babu qala haddathana Adamu qala haddathana Shu'batu qala haddathana Qatadatu qala sami'tu Zurarah bin Awfa yuhaddisu an Sa'd ibn Hisham an Aisha an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام، ومثل الذي يقرأ وهو يتعاهده وهو عليه شديد فله أجران. آدم شيني ابن أبي إياس مالم بخاريني، شعبة شيني ابن الحجاج الأتكي مالم بخاري أنا، قتادة شيني ابن دعامة السدوسي، سي زرارة ابن أبي أوفى shi kuma daga Sa'ad ibn Hisham al-Ansari Daga malamarsa ita ce Nana Aisha, Allah ya yarda da ita. Ta ce annabi ya ce masalul ladhi yaqra'u alquran, misali wanda yake karanta alqur'ani, wa huwa hafizul lahu, ya kiyaye alqur'anin, ya iya karanta shi, baya ina baya tsayawa, kuma ƙur'anin baya masa wahalar karantawa, ya goge bakin ya saba. Ma'as safaratil kiram, to wannan bawan Allah wanda ya iya karatun ƙur'ani, ya goge ya saba, bakinsa ya tsaya akan karatun ƙur'ani, to yana tare da as-safara. Wai so ake a fassara mana safara ɗin da Allah ya kawo a cikin abasa, ana nufin dai mala'iku, jam'i ne safir kamar katib da kataba, su ne manzanni a cikin mala'ikun Allah, saboda suna ɗauko saƙon Allah suna kawo wa mutane. Wanda yake karanta Ƙur'ani ya iya, wannan yabo ne gare shi, ya goge. Kenan iya karatun Ƙur'ani da gogewa a ciki da sabawa, mutum ya zama gwani a Ƙur'ani, ya shiga ya fita, kowace aya yana karanta ta daidai, baya ina baya je ka dawo. To wannan fa wani matsayi ne zai samu, zama a haɗa shi da manya-manyan mala'iku managarta ranar tashi alƙiyama. Allahu akbar. Shi yasa samun alƙur'ani da iya karanta alƙur'ani wato rabo ne babba. A ce dai mutum yana iya karanta ƙur'ani, yana iya mu'amalantarsa, yana karanta shi koyaushe kuma ya gwane a ciki. To wanda suka fi kowa kan waɗannan, kuma wanda suka haddace shi ma gaba ɗaya, wanda Allah ya masa arziki ya kiyaye ya haddace shi, to wannan ya samu babban matsayi a kiyama. Sai dai ka gan shi a sama yana tare da manya-manyan bayin Allah, su ne mala'iku, wato mala'ikun Allah managarta. To wannan kenan. Wa masalul ladhi yaqra'u huwa yata'ahaduhu wa huwa alayhi shadid. To sai kuma misalin wanda yake karanta alqur'ani yana ta ƙoƙarin sabawa ne da shi, kuma qur'ani yana da wahala a gare shi, yana ta ƙoƙarin karantawa, ya je ya dawo, ya je ya dawo da kyar, wa huwa alayhi shadid, saboda bai da hadda, bai haddace qur'ani ba, kuma bai ma iya karanta alqur'anin ba, bai kware ba, yana ta ƙoƙarin ya ga ya zai samu ƙur'anin. To wannan falahu ajrani, yana da lada kala biyu. Kala biyun nan, ladan wahalar da yake sha, wahala ta koya, yana ta tada baƙin ya faɗi a gyara masa, da kuma ladan shi karanta ƙur'anin. To wannan kaga yabo ne duka. Wancan wanda ya gware, ya ƙware, ya gwane, shi kan matsayinsa babba ne, tunda ya ma haddace alƙur'anin, to yana ma tare da mala'iku managarta manya, wanda yake tare da manya-manyan mala'iku kaga yana aljanna. To wannan kuma wanda yana ƙoƙarin karanta ƙur'anin, amma ƙur'ani yana masa wahala, shi ma wannan yabo ne ga masu ƙoƙarin koyan alƙur'anin. Wa huwa alaihi shadid, yana masa wahala. To wannan shi kuma yana da lada kala biyu, ladan wahalar koyon karanta shi su'uba ɗin, da kuma ladan shi kansa ƙur'ani, dan in an karanta shi ana samun lada. To a nan fa ba ana nufin cewa wannan mai wahalan ya fi mahir ɗin ba, ba ana nufin wanda yake wahalar karanta ƙur'ani ya fi gwani da mahiru a cikin alƙur'ani ba, a'a, na farkon ya fi, tun da kaga shi matsayinsa ba a ma faɗi ladansa ba, an ce ma ladan ya kai shi har ya samu matsayi tare da manya-manyan mala'iku. An gane ko? Wannan kenan. To a kuma ana iya cewa wai al'ajru ala qadri al-mashaqqati, ladan mutum iya wahalarsa iya ladansa. To za a ce ai wannan mai koyon Qur'ani yanzu ai yafi wahala, shine yake wahala kenan yafi lada. To sai a ce da kai ai shi ma gwanin ƙwararren da iya karanta Qur'anin ba sai da ya sha wahalan ba kafin ya iya, sai da ya sha wahala kafin ya iya shi. Ba wani wanda ka ji ya goge da Qur'ani ya iya karanta shi face in zaka karanta tarihin neman Qur'aninsa sai da i wahala. Ba a samun Qur'ani ba a wahala ba, dole sai an da ku sosai, an hana ido bacci, an ta maimaitawa, ya hana ka hutu, ya hana ka shagulgula, dole sai ka ba shi lokaci.
Musamman shi Qur'ani in dai ya zauna maka a baki to ka wahala ne a kansa. Da haka shi ma shi ya sha wahala. Sannan kuma riƙe Qur'anin, riƙe shi ma ai ya fi wahala sama da koyan haddace shi. Koyan haddace shi yanzu zaka zauna ka sa aya 1, 2, 3 a gaba, minti 5, 10, 11, 20 ka haddace, shafi 1 ka haddace. Kaga wannan koyan haddace shi ka riƙe shi. To amma ka riƙe shi kai ya zube maka har ka tafi kabari da shi. Kullum sai an ta bin sa. Shi Qur'ani littafi ne da kullum sai ana bin sa kawai. Ba wani magana ni na kware ni gwani ne ba zan karanta shi ba, kana ajiye shi zaka neme shi ka rasa. To kaga wannan bibiyar tasa ai wahala ce. Kana ta tattaran kayanka kullum fa ba wata rana da ake ba a karanta Qur'ani, sai dai sakacin dan adam kawai. A karanta shi da daddare ana sallah, a karanta shi in ana tafiya, in an samu lokaci a masallaci ai muraji'arsa. Haka rayuwar musulmi take gaba ɗaya. To kaga wannan renon Qur'anin kai ta tariyarsa, saboda ana so mai Qur'ani ya mutu da kayansa a cikin kabari. In zai shiga kabari a shiga masa da shi da Qur'aninsa. Kada a ce yau ka haddace Qur'ani ne ka an bar Qur'anin a waje, kai kuma an kai kwakwalwarka empty. Wannan babbar asara ce ba karama ba. Babbar asara ce ba karama ba. To kaga kulawa da Qur'anin da bibiyarsa ai shi ma wata mashakka ne, wata wahala ne. To duka dai yabo ne ake yi wa waɗanda Allah ya ba su Alƙur'ani. Ba ka da shi sai dai rafkana ta ɗan adam kawai. To abun tausayi shine kaga mutum ya mai da hankali akan wani abu na duniya sama da neman Qur'ani. Abun tausayi ne. Kuma wai an ma mai da ma shi karatun Qur'anin na wasu mutane ne, fi'a ne minan nas, sai wani da wani ne su za su yi, a ku su wani ku ne ku za ku yi. Shi fa baya jin ana bin sa bashi ya koyi karatun Qur'ani, baya ji a ransa akwai wannan buƙatar. Azumi ɗin nan da ake karanta Qur'ani ai ta zuwa ana sauka a je a dawo, mutum ya zo ya zauna a masallaci bai iya karanta Qur'ani ba. Kana da lafiya, kana da ci, kana da sha, kana da dama, abun kunya gare ka ba za ka iya buɗe Qur'ani ka karanta ba. Duba ladan da ake samu in ana karatun Alƙur'ani da watan Ramadan ɗin nan, ninki ba ninki na lada, amma ya late. Abun tausayi. Da haka kar ka yadda ka jefa kanka a wannan ajin wanda za ka yi ƙarancin daraja a wajen mala'ikun Allah da ƙarancin matsayi a wajen mala'ikun Allah tabaraka ta'ala. In bai zai daina ba ya tashi ya fita. Kana ji kai? Tashi shi ya fita, ya tafi sama. In ka sake masa magana na biyu, kira ya fita, ya fita waje. Da haka mu iya karanta Qur'ani, mu saba karanta Alƙur'ani, mu goge wajen karanta shi ko dan mu samu matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, mu samu ɗaukaka. Allah ya ɗaukaka mu da Alƙur'ani. Shine littafin da yake mai da ɗan talaka wanda ba a san shi ba ya mai da shi babba a cikin mutane. Wallahi da ba dan kana da shi ba za ka zo wuri ba amma san ka zo ba. In kai magana ba za su saurare ka ba. Amma tun da Allah ya taimake ka, ka iya shi, ka iya karanta shi, ka saba da shi, to kuma sai Allah ya ɗaukaka darajarka a idon mutane. Da an ganka an game masanin zancen Allah, an san ainihin wato wa kullum sai an je. Kar a tausaya wa yaro wajen tura shi islamiyya, ba tausayi, kurin ya je, saboda abin da mutum zai samu rahama ka tausaya masa wajen neman sa. A'a, ai duk wani neman hutu, ai hutu sai an shiga aljanna. Kuma duk uban da ya tozarta rayuwar ɗansa da shekarun ɗansa yana yaro, bai sa shi je ya nemi ilimin Ƙur'ani ba, wallahi yaron nan sai ya maka Allah isa. Wani ya buɗe baki yana magana kamar dai zai faɗi magana mara daɗi, ya ce Allah sauƙi, ya ce iyayensu ba su kyauta musu ba. Kamar yaya? Ya ce yanzu ga abokinsa wani da iyayensa suka matsanta masa, Ya je makaranta, ya yi karatun allo, aka matsanta masa, ya yi kaza, yau gashi Allah ya ɗaukaka wani, yau gashi wani ya zama mutum a cikin mutane, a wajen Allah yana da matsayi, a wajen mutane ma yana da matsayi. Ya ce mu gashi nan an bar mu da neman kuɗi, kuɗin sun ƙi samuwa, kullum sai mun fita neman kuɗi, kuɗi sun ƙi taruwa, kuma har yanzu ba mu ji cewa a wadace muke ba. Dan dama duk wanda yake neman kuɗi baya wadatuwa da su, kullum sai an fita. To akwai wani laifi dan an ce kullum ka karanta Qur'ani? Neman kuɗi ma ba kullum kana yi ba, kuɗi fa a nan duniya zaka bar su. Iyakacin neman kuɗi mai ka ci abinci, ka saka riga, ka gina gidan zama, ka taimaki wanda zaka taimaka in mai kishin taimako ne. Ka gaya mun bayan wannan mai amfanin kuɗin? Babu. Kawai sai dai an sa mana son su mu tara su, mu yi alfahari da su. Shi ko alfahari baya amfani a kabari, a nan kake barinsa. To ga wanda zaka tafi da shi, ka tafi da kayanka. Ƙur'anin da kansa ya zo a kiyama ana cikin firgici, kaga Ƙur'ani ya taho da kansa yana ƙoƙarin tsamo ka a cikin mutane, ya tsamo ka a cikin mutane, ya jawo ka, fito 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 fito, ya kai ka wajen Allah, ce ya Ubangiji ka ceci wannan bawan, ka cece shi, saboda na hana shi hutu a duniya, na hana shi bacci a duniya, ya yi ta karanta ni da daddare, ya yi ta hadda, ya riƙe. Allah fa shafi'u fiyya, Allah cece shi saboda ni, ni zancen ka ne. Sai Allah ce ku bashi gidan aljanna. Kaga wannan ba yawan sadaka ya kai shi aljanna ba, ba kuɗi ya tara ya gina kaza gina kaza kai shi aljanna. Me ya kai shi aljanna? Tsabar yawan karatun Qur'aninsa. Akwai wani abin da zamu gina ƴaƴanmu a rayuwa sama da Qur'ani? Wallahi babu. In ka gina shi yayi boko, ya iya turanci, ya ci jarabawa, ya je jami'a, zai je ya gama karatun ya dawo ya yaƙe ka ma. Nawa ne ƴaƴan da ubansu ya gama musu wahala, ya gama musu hidima, kuma ya zo ka mutu da hawan jinin ɗanka da baƙin cikin ɗanka, musamman ƴaƴan wannan zamani marasa ji, sai wanda Allah ya zaɓa a ciki. Me zai maka? Duk uban da ya gina ɗansa akan duniya, wallahi ba lalle ba ɗan nan ya amfane ka a duniyar, ballantana kuma a lahira. Abinda aka ce ka gina masa, ka gina masa ruhinsa, ka gina masa aƙidarsa. Mutane suna ta haihuwa, suna ta tara 'ya'ya a bayan ƙasa, amma ba sa sauke nauyin da Allah ya ɗora musu akan hakkin 'ya'yansu da su karantar da su addini. Masallaci wani baya iya cewa ɗansa ya je masallaci saboda bala'in lalacewa. Ka ci da shi da safe, ka ci da shi da rana, ka ci da shi da daddare, ka yi masa sutura, ka biya mai kuɗin makaranta, da ya shiga larura ya zo isa ka a gaba ka yi masa, amma ba za ka iya buɗe baki ka ce je ka yi sallah a masallaci ba. Wannan wani irin bala'i ne wannan. Ka buɗe bakin ma ka yi masa magana ba za ka iya yi ba. Yanzu akwai yaran da sun fi ƙarfin iyayensu, uban bai isa ya ce je makaranta ba. To wanda bai ce je masallaci ba, shi zai iya cewa ɗansa ya je makaranta? Sallah ba za a iya cewa yaro ya sallah ba. Su kwana suna kaɗe-kaɗe da kalle-kalle da danne-dannen waya. Uba ya zo ya fito wai shi yana neman lahira, wai ya taho masallaci sahun gaba, amma 'ya'yansa suna kwance a gida. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Wallahi asara ce, ba karamar asara ba. In kai wasa wannan 'ya'yan su ne sababin shigan ka wuta ba. Ku gane wannan, duk wanda ya kuskure ya tara 'ya'ya, to wallahi shirya tambayoyin Allah kuma akan 'ya'yansa. Ko mace ce ki ko namiji ne, ba gadara ina da 'ya'ya, 'ya'ya na kaza, 'ya'ya na kaza, ai wani ma yayi kaza, ai wani yayi kaza, wallahi sai ka amsa tambaya akan 'ya'yanka. Daka duk abin da zaka iya yi kai kawai nan ka tabbatar ka dora shi akan abin da Allah ya ce ka dora shi. In ya ƙi, to wannan kuma ka sauke nauyi. Ya ƙi yin abin da Allah ya ce yayi, to kai ma sai ka ƙi masa abin da duniya yake nema na duniya. Warai kuwa, a in sa ka ka bi Allah, ban hana ka ci ba, ban hana ka sha ba, ban hana ka ba, in ce ka bi Allah ka yi aikin alheri, ka ƙi ka bi Allah kuma ka kewayo ka ce wai in maka kaza, ƙarya kake wallahi, baka isa ba. Ka bi Allah in taimake ka, ba za ka bi ba to je ka nemi duniyarka, shikenan. Allah ya mana afuwa.
Ku sa 'ya'yanku su yi karatun Qur'ani, su samu daraja a wajen Allah, kuma ku samu lada. Wani abun sha'awa shine duk uban da ya sa ɗansa ya haddace Qur'ani, duk ran da ɗan nan ya buɗe littafi ya karanta fa, kana kwance a kabari kana da lada. Akwai wani jari da ya fi wannan? Babu. A lokacin da uban yake cewa yaron ya karatun Qur'ani, wataƙila yana jin haushi, wataƙila ransa ya ɓaci, wataƙila ba yana cikin damuwa. Ba damuwa, dan ɗan ya ji haushin ubansa sai me? Ya je ya taji sai me? Ya canja uban mana in ya isa. Ai bai isa ba, aikin banza kenan ai. Ka ji haushi, ka ƙone, ka ƙurmushe, ka yi duk abin da za ka yi, sai ka yi abin da Allah ya ce ka yi. Shikenan. Yaushe za ka bari ɗanka ya zama dalilin kai ka wuta? Ka ci da shi, ka sha da shi, ka ɗauki nauyinsa, kuma ya kai ka wuta? Ai gwanda bai zo ba, wallahi gwanda babu shi. Tab ina to sai fa an yi da gaske. Lalle mu taimaki 'ya'yanmu, mu matsanta musu. Matsantawan su ilimin shine taimakon su. Ka takure shi. Ita duniya da kake gani, wataƙila kai kanka ubanka bai bar maka ko taro ba, amma yanzu anguwar ku kowa kuɗi. Amma da za a buga lissafi, babanka da ya mutu miliyan nawa ya bar maka, kadara nawa, ko kaza bai bar ma ba. To ya aka yi ka samu? Allah ne yake bayarwa. Da ka daina wani firgici kana tada hankalinka sai ka gina wa 'ya'yanka duniya. Kai naka uban duniya ya tara ma? Da kai nake fa. Naka uban kai duniya ya tsaya ya kashe lahira sai ya tara maka duniya. Ballantana ka ce ai in baka tara wa 'ya'yanka duniya ba kaza kaza. Wa ya ce ka tara 'ya'yanka duniya? Cewa kai ka gina musu lahirarsu, ka taimake su a duniyarsu, ka agaza musu. Ba hankali mutumin da zai kashe lahirarsa wai ya gina duniyar 'ya'yansa, ba hankali a ciki. Yau fa in ka faɗi ka mutu ba, yaron nan zai rayu, ko a hannun ɗan uwansa ko a hannun makota ko ma me ma dai, wallahi sai ya rayu. Ko ba ka ba ne ba? Wanda bai san uwarsa da ubansa ba ma ya rayu ai. To ya za ka kashe taka kiyamar, ka ƙi ka bauta wa Allah, wai kana wai yana buge buge, wai yana can, wai zai tara 'ya'ya duniya. Ka ci bashin mutane za ka tara 'ya'ya duniya, ka je ka yi rikici za ka tara 'ya'ya duniya. Kai wai ka mutu wai ka bar musu kuɗi. To kai naka uban kuɗi ya bar ma? Ai bai bar maka ba, kuma gashi ka samu kuɗin. To mummunan lissafi ne mutane suke. Sai kuma a zo ana ƙoƙarin tara musu duniyan, a zo a ƙare a wulaƙance. Duniyar ta ƙi taruwa, ka tara kanka bala'i. Bashin mutane, baƙin cikin bashin mutane ya sama hawan jini. Daga wannan hawan jinin da ka farka ka tuno nauyin mutane a kanka, wallahi malam sai ga baka bacci fab. Wata nan sai ka ji an ce hadda atan zuciya ta buga, Alhaji ya mutu, Alhaji ya mutu ya bar uban bashi. Kuma a zo za a biya bashin ƴaƴan su ce ba za su biya ba. Na fa faɗa muku, ina maimaita muku, alhazai masu tara kuɗi, billahi azimu da yawa cikin ƴaƴan yau ba sa biya maka bashi. In za ka ci abin da za ka ci tun yanzu ka ci, ka biya abin da za ka biya. Kar ka taɓa tsammanin bayan ka mutu waɗannan yaran da kake gani wai za su riƙe dukiyar nan su biya maka nauyin ka, ba za su biya ba, sai dai a ƙare a kotu. Kaɗan ne wanda ba ku damu da su ɗin ba ne, ustazan ciki masu addini su ne suke tuna Allah ya ce, annabi ya ce, su tuna cewa in ubansu yana da bashi a kansa ba zai shiga aljanna ba, sai su tuno wannan su ce sai sun biya ma. Amma ɗan duniyar da ka gina masa duniya, yau ina ruwan sama da tunanin lahira, balanta ya biya maka? Ba zai biya maka ba, ba zai biya maka ba. Saboda haka kawai ka gina lahirar ka, ka ɗora su akan hanya, kowa ya je ta fama. Allah ya sa albarka. Na baka ilimi, na baka karatu, na ɗora ka akan tarbiyya. Duniya fita ka je ka nema, Allah sa alheri. Ni kuma zan gina ta lahira. Kana da kuɗi, ka ƙi ka je umra, ka ƙi ka je aikin hajji, wai kana tara yara kuɗi. Ka je umra ka yi addu'a, ka je aikin hajji ka roki Allah, Allah ya yafe maka. Kana da kuɗi, ka tara kuɗi, ana neman taimakon masallaci, ka ƙi ka bayar. Wai kana tara 'ya'ya, waɗannan 'ya'yan da ba sa zuwa masallacin. Kai baka gina lahirarka ba. Kana da kuɗi, ana buƙatar masallaci a wuri kaza, ka ƙi ka bayar. Wai kai mai wayo, wai 'ya'ya ka tara 'ya'ya. To waye ya ce ka tara 'ya'ya ka tara musu kuɗi ka ƙi kai aikin Allah? Ai mahaukaci ne zai zo ya tara wani shi bai gina ba. Ka in ka mutu ba wanda ake hada shi a kabari shi da ɗansa. Kabarinka daban, kabarin ɗanka daban.
Kabarin matarka daban, kabarin ka zaɗa. Kuma a kiyama in an je aljannan nan, in an je lahiran nan, a tsayuwar lahira ma sai kun yi uwar watsi da 'ya'yan naka tukunna. Yau mai firul mar'u min akhihi, za mu zo mu karanta a cikin suratu Abasa. Wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Idan mutum ya ga dan uwansa zai guje shi, dan uwanka yayanka uwa ɗaya uba ɗaya, billahi alazim kana ganin sai ka canja hanya. Ka san me amfanin gudun? Kar ma ya zo ya nemi taimakonka. Kai ma ta kanka ki, kai ma yanzu littafin ka samu ya kai ka aljanna. Uwa, duba uwa abin tausayi, duba uwa da take karar da rayuwarta akan ɗanta. Billahi azimu idan ɗanta ya ganta a kiyama ba zai zo wajenta ba, ita ma ba za ta zo wajen shi ba. Duk tausayin uwa akan ɗa ya ƙare ne a duniya, ana shiga kabari zance ya ƙare, bare ya da haɗu ba. Wa abihi, uba, babanka da kake son sa, babanka da kake kaunarsa, wallahi in ka gan shi a kiyama wallahi cewa za ka yi gaban sa kai ma kai naka, saboda tashin hankalin alkiyama ba zai ma bari wai ka tuna wannan ubanka ne bari ka zo kai mai wani abu ba. Tashin hankalin alkiyama ba zai bari ka tuna wai wannan ɗanka ne bari ka neme shi ba. Wa ummihi wa abihi wa sahibatihi, matarka ba kai ba ita a kiyama. Wa banihi, da 'ya'yanka, waɗannan 'ya'yan da ka ƙare rayuwarka a kansu, baka yi wa kanka ba, ka zo ka gina nasu, suka zo kuma daga baya suke faɗa da kai, suke faɗa da addini. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kowane mutum da ka sani a wannan rana ta alƙiyama yana da sha'anin da ya shagaltar da shi, kowa ta kan shi yake. To shine abin da nake maimaita maka, kar ka yi asarar kwanakinka na duniya, kar ka yi asarar lokacinka na duniya, ka yi abin da Allah ya ce ka yi ka zauna lafiya. Ba inda Allah zai kama ni wai dan ban tara maka dukiya ba, amma kuma Allah zai kama ni idan ban tara maka tarbiya ba. Allah zai maka baya addini, yana yawon banza, ya je wuri kaza ya kaza, mazinaci, mai luwaɗi, mai neman maza da neman mata, mai ɗauke ɗauke yoyin kuɗi. Wallahi yaran nan mitin suka yi, suka ce ya kamata a dakatar da tafiye-tafiyen mutumin nan, zai cinye mana kuɗi, sai ya gama cinye gadon namu tukunna. ‘Ya'yan wannan zamani fa, ka duba shi ya tara kuɗin, wataƙila kafin ya auri uwarsu ma ya tara kuɗin. Galibin kuɗin da yanzu mutane suke da shi ma ɗan kama me ya sa ma hannu a ciki ka samu kuɗinka, zuwa ya tarar da kai a duniya da kuɗinka, amma wai in ka zo kashewa wai baka isa ba, wai sai ya yadda wai. Da zarar kana aikin alheri sai a ce baba fa abin da yake yayi yawa, ya kamata a mitin, ya kamata a kira shi a gaya masa abubuwan nan fa sun yi yawa, shi kaɗai ne mai tsoron Allah, shi kaɗai ne mutane duk ba za su ba da taimako ba sai shi, kowa in ya zo neman taimako sai ya zo gidanmu ce babanmu shi zai bayar. To gaskiya mu wannan al'amari gaskiya hajiya ya kamata a gaya baba al'amura fa sun canja kaza kaza kaza. Kuɗinka ne ba, zamani ya canja. Wallahi da ina da yadda zan in sa maka wannan saƙon a cikin zuciyarka ka ɗauke shi ka gane, wallahi da na sa maka. Fahimta ce, in Allah ya fahimtar da kai ka huta, in baka fahimta ba kai ta shirme, ka zo ka mutu cikin ɓacin rai da baƙin ciki. Da haka wanda ya samu kuɗin sai ciye more wallahi. Wallahi ka tafi umra, ka je aikin hajji, ka je ka dawo, biya musu kuɗin makaranta, biya kuɗin gida, biya kuɗin komai, taimake su duka. Amma wallahi ka kai wasa da lahirarka. Da an zo ana neman taimako masallaci, danna musu miliyan 100. Da an zo ana neman za a yi makaranta, ka ce za a gina muku, ba su ka gina wa ba, kanka ka gina. ‘Ya'yan wannan zamani fa masallaci fa in baka rubuta ba fa cewa za a yi, ai bai rubuta ba, wallahi a gado sai na bashi. Na rantse muku da Allah akwai wallahi wanda aka kama da kesin uban yan irin masallaci yayi irin Allah ga naka ɗin nan a jikin gida, sai aka zo rabon gado. Mutanen unguwa suna zuwa suna sallah a jikin gidan. Ka san wasu yaran cewa suka yi to ya magana wannan masallacin ne? Wallahi. Sai wasu suka ce ai masallaci ne ai. Sai wani ya ce ya kama ya masallaci. Kawai da aka raba shi ya fada layin wani. Sai ce to shi ba sai da shi zai yi. Ya ce wallahi mutanen unguwar suna son su yi sallah masallaci su bani kuɗi na kawai. Wallahi haka aka yi. Duk kuna ganin wannan kamar almara ne. Da aka zo ana magana sai ya ce akwai takarda da ya rubuta cewa ya bawa Allah. Mutanen unguwa ku yi bayani. Eh amma dai shi ya gina ake sallah. Ya ce a'a ya gina wataƙila a rayuwarsa yana neman lada, yanzu kuma ya mutu dukiya ba tasa bace ta mutu.
To wai ka ji yanzu masallaci ma idan ka gina a jikin gidanka, he ka rubuta takarda cewa wannan fa na Allah ne, waƙafi ne, baya cikin gado. To yanzu ɗan da idan ka bar masallacin da zai kai maka lada a kabarinka zai yaƙe ka, ya ce a sai da shi a sa mai kuɗin ya je sai sabuwar mota ko ya aure jarmace. Shi ne za ka zo kana ɓata lokaci, kana kashe rayuwarka ka ƙi ka bi Allah a kansa. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, haka Allah ya ce. Bari in dakata anan in bashi da dumi dumin sa saboda kar ma in ƙara wani abu kamar ta mai na faɗa. Allah ya samu dace, Allah ganar da mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.